Kai, wannan mine ne kake cewa haka? Wani labari kake yi kana wani magana wai a lallaɓi sojojin Nijar a kai su Nijeriya domin yaƙi da 'yan ta'adda? Yau kun san ba ku iyawa, ya ce ku yi kankan ba da wani ɗumumuwa na banza da kuke. Kai, wannan wane ne ma wani wanda ban taɓa ganin shi a social media ba yake wannan magana, wani sarkin yaƙi? Sarkin yaƙin waye? Dan abin da ya sa bidiyon turo mun shi aka yi daga Libya, aka mana Allah annaba aka ce in saurara. Sai nake ji yana magana cewar wai sarakin Nijeriya sun lallaɓe shi, sun ce Baba Cani ya yi ƙoƙari ya ba da sojoji su je su musu gadin Nijeriya. Duk yawan sojojin da kuke da su da izza da buwaya da nuna isa, har yanzu sojojin kuma sun yaba. Magana ta farin ba za ta karɓu ba. Magana ce duk sarkin da ya aiko ka ce ƙarya yake, ba za ta karɓu ba. Maganar mu ba da sojojin mu cikin Nijeriya a yanzu ba wannan magana. Ba ma Baba Cani ba ne ya kamata ka nema, talakawa ya kamata ka nema in ba renin wayo. Amma da yake da renin wayo gadan gadan, wai cewa kake wai sarkin yaƙi, sarakin Nijeriya sun nemi wannan shawara gare ka. Su waye su? Su waye su? Magana hijira kan mun yarda ku zo hijira, amma ko hijirar da sharaɗi. Sharaɗin da muke baku a cikin hijira, sai mun riƙa tantancewa da na'ura mai ƙwaƙwalwa, mun tabbatar ba ɗan kidnapping, ba Lakurawa, ba ɗan Boko Haram, ba 'yan mun jawo, sannan za ku zo cikin gudun hijira. Wannan shine gaskiyar da muke gaya maka. Sannan wannan lamarin san ba lamari ba ne wanda zai samu. Wallahi ƙarya kuke 'yan Nijeriya. Ku kuka ce kuna iya. Da masifa ta same mu lokacin juyin mulki, duk da ku ne ummal aba'isin, ana haɗuwa ana mana barazana da hari da yaƙi da tashin hankali. Tinubu za ku ce wa ya taimake ku, shine alhakin ku, alhakin shi ya hau kanku. Cani alhakin 'yan Nijeriya bai hau kan shi ba. Wannan shine gaskiyar lamari. In kun hito wurin gudun hijira, za mu zo cikin saharan nan ta Agadez, can wajen gatanan Ture, wajen su Arlit, in ka ba Arlit baya, za mu share muku wuri mu kawo ku domin gudun hijira. Ko yaƙi kuka tada kafin ku ta daga cikin ƙasa, za mu ci kutumar ubanku. Wannan shine gaskiyar lamari. Don wannan iskancin ba iskanci ba ne na saurara. Ta yaya ma zaka ka zo mana da wani zance wani ɗumin banza wai bidiyo ne na farin nauyi? To wannan bidiyon daga Libya aka turo mana shi. Kar ka ƙara ko guda ɗaya, kar ka ƙara in dai ba da yana hankali ne ba. Hijira za mu karɓe ku, amma da sharaɗi sai mun auna ku, domin ku yan ta'adda sun rige sun yi a cikin ku, yan kidnapping da Lakurawa sun rige sun yi a cikin ku. Komi za ku yi akan kuɗi za ku iya yi. Wannan shine gaskiyar lamarin abin da muke gai. Wannan magana ta ka sarkin yaƙi ko sarkin yaƙin uban waye, ka je can ka mai yaƙin. Mu in yo sarkin yaƙi har kake nema ta ka yaƙi. Yawan banza, yawan asara, ba ku da haɗin kai, ba ku tausayin naku, kawai ce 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 ya za a yi ku trending wannan shi kusa gaba. Wannan uzurin naka ba mai karɓuwa ba ne ba. Ko talakawan Nijar ba za su yarda ba. Cani shugaban talakawa ne, in zai yi abu sai ya nemi shawarar talakawa. To mu a matsayi da muryar talakawan Nijar muke kira. Kabɗin 'yan Nijar ba wani sojin da muka yi ra'ayi shi Nijeriya. Ba mu yarda ba, ba mu amince ma, kuma babu ranar amincewa. Wannan shine magana gaskiya. Amma gudun hijira sai an tantance ku da na'ura mai ƙwaƙwalwa, saboda kar ku zo mu da 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram. Cikin dare nake wannan bidiyon, larura ce ta kama ni, cikin dare nake wannan bidiyon don mutane suke ta turo mana bidiyon daga Libi wai in yi magana akan shi. Shi yasa na ce dole zan bar aikin da nake a cikin dare in yi wannan magana. To wannan magana shi kaɗai ne sarkin yaƙi. Ka je duk uban da za ka wa yaƙi, ka wa yaƙi. Gudun hijira mun amince, amma sojin mu guda ɗaya bai ƙara zuwa Nijeriya da sunan yaƙi in Allah ya yarda, darajar Annabi Muhammadu. Wannan shine gaskiyar lamari. Vive la Niger, vive la CNS, vive la Abdurrahman Tchiani, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa da abokan arziki. Ine kowa da kowa fatan alkhairi. La famille, dan Allah a mun partager ɗin bidiyon nan domin ceton rai za a yi. Kuma mun san cewa duk wanda ya ceci ran mumini ba ƙaramin lada zai samu ba a gurin Ubangiji. Dan Allah duk wanda yake son Niger, yake son Najeriya, arewacin Najeriya, dan Allah ya mun sharing ɗin bidiyon nan. Ina so ya kai har fadar mai girma Abdulrahman Tchiani, kira ne na gaggawa, emergency ne. Abin da yake faruwa jiya, wasu sarakuna daga cikin ɓangarancin arewacin Najeriya sun kirawo ni, suka ce mai girma sarkin yaƙi, suka ce don Allah mu gaishe musu da mai girma Abdulrahman Tchiani, kuma suka bani suka yi koke, suka ce in gaya masa kukansu. Sun ce don Allah don Annabi, mai girma Abdulrahman Tchiani, idan da yiwuwa, don Allah suna buƙatar jami'an tsaronka, suna buƙatar sojojinka, suna buƙatar ka kawo musu ɗauki a arewacin Najeriya. Duba ga yanayi da suka duba suka ga da Nijar da Najeriya kusan duk abu ɗaya ne.
Kuma duk wani ɗan Najeriya in ya bi silsilansa, asalinsa ɗan Nijar ne shi. To da wannan sai suka ce ba su da wata makociyar ƙasa da suke tunanin za ta iya taimaka musu kamar Nijar. Shine suka nemo ni a matsayina na sarkin yaƙi, suka ce in aika musu saƙo gurinka. Suna barar 'yan Najeriya gwiwoyinsu a ƙasa, kuma sun rissina maka cikin girmamawa da mutuntawa, da kuma 'ya'ya ne su a gurinka, kuma sun yarda da adalcinka da tausayinka da imaninka, sun san za ka yi. Shi yasa suka ce dan Allah dan Annabi suna barar ka kawo musu ɗauki a arewacin Najeriya, ko a kawo musu sojojin Nijar domin su zo su yi musu maganin ta'addancin da yake damun su, tunda sun san sojojin Nijar mazaje ne, ko kuma dan Allah ko yaya yake dan fegi kaɗan a basu, za su yi gudun hijira daga Najeriya su dawo Nijar domin su ma su zama 'yan Nijar, za su haƙura da Najeriya duka. To duba ga yanayi, ni sarkin yaƙi nake ba shugaban ƙasa ba, na ce to zan fara yin wannan maganar. Wannan shine bidiyo na na farko. To kuma ba mu san amsar da za ta fito daga bakin shugaban ƙasa ba, mai girma Abdulrahman Tchiani. To da amsar da ka bani ita in Allah ya yarda zan gaya musu. Sun ce suna buƙatar taimakon ka ne ko ta fannin ka a aiko musu sojoji na Nijar su yi musu maganin 'yan ta'addan nan, ko kuma dan Allah suna son a dan basu wani guri da za su laɓuɓe su ma su zama 'yan Nijar, za su baro gidajensu da komai da komai nasu su dawo Nijar da zama, su ma sun zama 'yan ƙasar Nijar. To da wannan nake so dan Allah a mun sharing ɗin bidiyon nan sosai da sosai, dan Allah a mun sharing ɗinsa sosai har ya kai wa mai girma Abdulrahman Tchiani, tunda emergency ne na gaggawa. Ine wa kowa da kowa fatan alkhairi. Nagode.
Wato Alhaji, daɗi na da gobe saurin zuwa. Wallahi tallahi shugabannin Afirka idan suka haɗe kansu, suka haɗe kansu, suka zauna akan bigiran gaskiya, wallahi duk shugabannin duniyan nan da suke juya su a halin yanzu, wallahi sai sun dawo gabansu sun zube suna neman alfarma a gurinsu. Wannan dai kaga shugaban ƙasar Faransa ne, Emmanuel Macron, ya zube a gaban Cyril Ramaphosa, shugaban ƙasar South Africa, yana godiya da wani abu da aka yi masa, sannan kuma still at this time yana roƙon wani abu. Ku kasa kunne sosai ku ji. Za ku ji a daidai lokacin ma, daidai lokacin da Prime Minister, Vice President Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan, lokacin da yake speech ne, daidai lokacin da yake speech ne yana jawabi, amma ya zagayo ya zube gwiwoyinsa a ƙasa.
Nigeria called for a global framework that promotes value addition resources, supports local beneficiation, and ensures that communities sourcing these resources are not left behind. As we advance through green and digital transition, we must ensure that progress is not technologically driven but human-centered. Decent work is the anchor that makes this sphere inclusive and sustainable. Decent work is the foundation of inclusive development, ensuring that every person has the opportunity to contribute, thrive and share in the nation's progress. In Nigeria,
Super power wanda su ne duniya, yana ɗaya daga cikin kujerun da suke da kujerar dindindin, kujerar da idan suka hau kujerar naki a Majalisar Ɗinkin Duniya, in duk ƙasashen duniya sun haɗe akan a yi maka abu ko ka a yi maka abu, idan shi kaɗai ya ce bai yadda ba, ba yadda aka iya, dole sai an je an lallaba shi. Shine ya zube a gaban baƙar fata, shugaban ƙasa na wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka, yake godiya, yake neman alfarma. Gaskiya ne. Wato wannan ya nuna maka cewa shugabannin ƙasashen Afirka ana saya ana sana aka kinsa musu tsoro, tsoron shugabannin duniya, saboda an san cewa in dai suka farga, suka mallaki hankalinsu, suka daina jin tsoron shugabannin duniya, wallahi ƙarshe sai an dawo gurinsu. So ba abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Muna roƙon Allah, iya haka ma mun gode wa Allah. Babu abin da Allah bai bawa Afirka ba, kawai wasu mutane Allah ya haɗa mu da su.
Shine rabon kura da haka nan ne tsarin yake. Kasan yarjejeniyar da ake sa hannu a kanta a can sa'an nan kin kamar da na bayyana ɗazu, ita France yadda take so, kasan shi uranium ba yake ba kamar gujiya yake ba ko aya da sauransu da kake iya ɗauka ka kai kasuwa ka saida ma wanda ka ga dama. A'a, ita France da ita da sauran manyan ƙasashen duniya sun zo sun shata tamka wata turba ne na cewa ba ku da izinin saida ma wani shi wannan ƙarfe na uranium sai ni France. Ita kadai ake da izinin saida ma, kuma ita ma din ta kayyade kuɗi wanda shi a wannan kuɗin tilas ake saida mata, ko da kuwa a kasuwar duniya yana tsada. A in a jika 27 ne, ta kayyade a jika 27 za mu saida mata kilo 1 na uranium, ko da kuwa a kasuwar duniya jika 100 ake saida wannan kilo na uranium. To kaga wannan ba ƙaramin kangi bane, ba ƙaramin koma baya bane, ba ƙaramin cikas bane gare mu, duk da ana bugun gaba, ana wato kakata mu a matsayin Ƙasa ta huɗu mai arzikin uranium a duniya. To amma kuma sai a waye gari, kamar abun nan da Bahaushe ke cewa, ka tura mota ta barka sai ƙura. To haka ne Faransa ta sha yi mana tsawon shekarun nan. Mu ƙura kaɗai muka shaƙa da gubar da sinadaran da ake amfani da su wajen haƙo wannan uranium, wadda al'ummominmu na Nijar na yankin Arlit da duk karkaran nan suke shaƙa, wanda a halin yanzu akwai waɗansu cututtuka ma da in aka je asibiti shi kanshi likitan ya kasa gano takamaimai wai wannan bawan Allah wace cuta ce ke gare shi. Kuma ba wani abu ba ne, iyaka kawai illolin waɗannan sinadaran ne waɗanda ake amfani da su wajen aikin uranium kenan, da mutane suka shaƙa, da mutane suka sha ruwan da wato duk aka zubar da wannan gurɓataccen sinadaran suka kai suka gurɓata ruwan da jama'a ke sha. In aka sha su ne su suke haddasa ma waɗansu cututtuka na daban waɗanda su kansu likitoci in aka je da wuya ma su gano cewa wace irin cuta ce.
Za mu ji ra'ayin Abdullahi biskan akan wannan ziyara ta Président de la République, wo kaŋ a te no Arlit ga fahamandi kaŋ wo-ne wo mate kaŋ Faransa go te wo mana hagu, hino wo iri day no ga neera bora kaŋ se iri ga ba iri wane uranium wo.
Fahamandiyo kaŋ a te hari sintina ga ti